Ba wanda zai iya fitowa fili ya gaya maka Benjamin Netanyahu ya mutu ne. Benjamin Netanyahu, Bibi Netanyahu, kamar yadda ake faɗa masa, yana nan ne, kila ya sustain ɗin mugayen raunuka, tunda akwai wani hari da aka kai a nan fadan mulkin shi Benjamin Netanyahu wanda labarai suka tabbata sai hai cewa an kashe ɗan uwan shi. Wannan babu ƙarya a ciki. To gaskiyar magana, ta yadda nake kallon abin, Bahaushe ne ya yi wata magana wadda za mu kafa hujja da ita. Galibi Hausa sukan ce, "Kada ka bari wankin hula ya kai ka dare." To idan muka tsaya muka kalli abin da wannan abin yake alakantawa, abin da kake ganin kana cin alwashin bai isa ya zama matsala a gare ka ba, ya zama shine babbar matsala. Abin da marigayi Garba Supa yake faɗa, yake cewa abu kaman wasa, ƙaramar magana ta zama babba. To haka wannan yaƙin yake, saboda in ka riga ka duba ita Amurka da Isra'ila a yadda suka ɗauka suke cewa lokaci guda, cikin ƙanƙanin lokaci, tsakanin sa'a 24, sa'o'i 24, sa'o'i 48, ƙurewa sa'o'i 74, kwana 3, suke ganin saboda irin muggan makamai waɗanda suke yaƙi da su a wannan yanki na Gabas ta Tsakiya, su kaɗai sun isa su ga bayan Iran ba tare da ɓata lokaci ba. Amma kuma ba hakan ba ne, sai zaman hangen dala ne ba shiga birni ba. Kuma idan ka duba irin yadda yaƙin ya ɗauki salo, ma iya kallar yaƙin a matsayin gagarumar asarar da ɓangarorin guda biyu suka yi. Amma idan muka dubi asarar mafi girman gaske da Isra'ila da Amurka su suke tafka asara fiye da Iran.
Yadda ake ganin kamar Iran din ake cin galaba.
Eh, babu magana cin galaba a Iran. Ai Iran da ƙasashe guda tara take yaƙi.
Ba wai iya Amerika da
Ba wai iya Amerika ba. Da Amerika akwai su Bahrain, akwai su United Arab Emirates, akwai irin su Kuwait, akwai irin su Qatar, akwai irin su Saudi Arabia, akwai irin su Oman. Idan ka duba duk wannan ƙasashe na yankin Gulf waɗanda ana ganin su guda bakwai ne masu arzikin mai, da su ake rigima. Sannan kuma ake rigima da Isra'ila da Amurka, duba da Isra'ila da Amurka su ne suka ɓallo ruwa na yakar Iran. Kuma dama ita gwamnatin Iran tun gabanin mutuwar Ayatullahi Ali Khamenei ya yi magana ƙarar, ya gaya wa duniya, bai bar kowa a duhu ba, a inda yake cewa mu ba ma takala faɗa, amma idan aka takale mu muna da wuyar gaba. Kuma in ka tsaya ka duba a tsari irin na tarihi, Iran ba ta takala faɗa, amma kuma idan aka takalo ta ko aka takale ta, to ba ta gudu don wuya, sannan kuma ba ta yin afuwa cikin kankanin lokaci.
Dage ce ita.
Na'am.
Dage ce a wajen
Dage ce ƙwarai, mai jimirin faɗa ko. To saboda haka idan aka tsaya aka duba, za a ga yadda yaƙin yake tafiya a duk kwana ɗaya na duniya, a duk rana ɗaya na duniya, Amerika tana asarar makudan kuɗaɗe, dala na goga dala biliyan 1 kowace rana.
Rana.
Kaga idan ka ɗauko yadda aka fara yaƙin daga Asabar, yau kwana 14 kenan. Kaga idan ka lissafta jimlatan, za a ga cewa Amerika a cikin kwanaki 14 ta rasa kuɗi fiye da dala biliyan 14. Kuma amfani take da manyan makamai na zamani, makaman da ita take ganin kamar da su kawai za ta iya ganin bayan Iran ɗin.
Ƙura a dakarta.
E, ƙura a dakarta. Ita kuma Iran, abin da yake kawowa Iran ba ta asara mai yawan gaske kamar irin wanda Amerika da Isra'ila suke, saboda ita tana amfani da makamai waɗanda ba su kai girman tsadar makaman da Amerika take amfani da shi ba, amma kuma girman ɓannar da makamin da Iran take amfani da shi kusan ka iya cewa ya ɗara girman ɓannar da makamin da ita Amerika take takama da shi tana yaƙar Iran. Ka gane da abin yake ko? To saboda hakan aka tsaya aka duba, za a ga Isra'ila tana jin jiki ƙwarai da gaske. Ba don komai ba ma duniya abin da ya sa ma ba a ganin jin jikin nata, duk mutumin da yake kallon images na hotuna da suke zagayawa a kafofin social media na duniya da irin video clips da ake dora, to kowa ya sani hoto baya karya. Ana ganin yanayi na irin banna gagaruma da ake wa Isra'ila.
Wasu na raɗe raɗin ma kamar Benjamin baya raye ko kuma dai ya samu ƙwarar rauni. Shin me gaskiyar wannan zarge-zarge?
To gaskiyar magana, kamar yadda ba wanda zai iya fitowa fili ya gaya maka Benjamin Netanyahu ya mutu ne, Benjamin Netanyahu, Bibi Netanyahu, kamar yadda ake faɗa masa, yana nan ne, kila ya sustain ɗin mugayen raunuka, tunda akwai wani hari da aka kai a nan fadan mulkin shi Benjamin Netanyahu wanda labarai suka tabbata sai hai cewa an kashe, amma Netanyahu bai fito fili ba. Zargi ne ake da tsammani da ake koya mutum ko bai mutu ba, kuma babu wani mutum wanda zai iya fitowa ya gaya maka gaskiyar lamarin, duba da irin yadda Isra'ila take holding din information. Abinda ake nufi, tana ɓoye labarin asalin Ainihin abin da ke faruwa. To in sun ɓoye labarin, sun danne, to ta ina za a sani a duniya? Saboda ba sa barin kafofin yada labarai da suke aiki a wannan yankin, hatta hotunan da ake tunani wanda ake so a nuna ba sa bari a ɗauka. Saboda haka babu wani mutum yanzu mahaluki da zai iya baka confirmation na tabbacin cewa ga inda Netanyahu yake, ga abin da ya faru da Netanyahu. Illa iyaka sai mu bari akan doron abin da 'yan magana suke cewa wai "time will tell", lokaci ne zai nuna.
Amma a Mujtafa zai iya dora daga inda Khamenei ya tsaya nan?
Mahaifinsa? Eh, ƙwarai ko, fiye da haka ma.
Me yasa ka faɗa haka?
To ai yanzu ka san akwai sharuɗa ma da ya gindaya wa America na cewa sai an bi su za a tsaye da wannan yaƙi.
To wani
Ya ce na farko sai sun sarayar da dukkan wani sansani da suke da shi a Gabas ta Tsakiya.
Sun haƙura da shi.
Sun haƙura da shi. Sannan na biyu, sai sun biya diyar mutanen Iran da suka rasa rayukansu da diyar mutuwar mahaifinsa da aka kashe.
Amerika za ta iya yarda da wannan yarjejeniyar ba?
Wato abu ne mai wahalar gaske, abu ne mai wuyar gaske, saboda in ka tsaya ka duba, na farko dai watakila ɗaya daga cikin bukatun kila ko idan zai yiwu ɗin, maganar diya ɗin, Amerika za ta iya biyan Iran ta ƙarƙashin ƙasa.
To saboda kar duniya ta ce yau Amerika girma ya faɗi ko
Eh, girma ya faɗi, saboda su mutane ne waɗanda ba za ka iya cewa ba za su yi abu ba, za ka ce ba za su yi abu ba. Saboda haka in aka tsaya aka duba, za su iya biyan diya ɗin watakila ta ƙarƙashin ƙasa, kuma za su iya amfani da matakai na diplomasiya domin a yi amfani da manya-manyan ƙawayen Iran a bi ta ƙarƙashin ƙasa a nemi su rinjaye gwamnatin Iran su amince a biya diyar ko da
Amma wani ƙawayen Iran ake ganin za su iya influencing, wato su tasirantu wajen cewa ta
Eh, in har Amurka din ta nuna, ta roƙa, ta nuna, ai wannan ya nuna gazawarta. To a daidai lokacin da wannan abin ya nuna gazawarta, to a daidai lokacin da ake ganin irin waɗannan abubuwan za su iya faruwa.
Amma kamar Trump ya yi zargin cewa ba da Iran yake yaƙi ba, akwai wasu mutane a ƙarƙashin ƙasa da suke bata gudunmawa. Ban sani ba ko wannan zargin nasa zai
A wannan wani zargi ne wanda ni ba zan yarda da Donald Trump ba.
Ko diplomasiya yake so ya
Saboda yana so ya amfani da harshen diplomasiya ne yaudar duniya. Ai in ya ce wasu ƙasashe na taimakon Iran, wani ƙasashe ne yake nufi? Bai wuce guda biyu ba ko uku. Bai wuce zargi ƙawayen Iran ba, ko ya zargi Rasha ta Vladimir Putin, ko ya zargi China ta Xi Jinping, ko ya zargi Koriya ta Arewa ta Kim Jong Un. To waɗannan abubuwan ne yasa ake gani. Amma kuma abin da ya kamata mu masu bibiyar diplomasiya mu kalla a matsayin kafa hujja a tunani irin na Trump ɗin da yadda mutane za su fahimci mai Trump ɗin yake nufi, abu ɗaya za mu kalla. Saboda Putin ya yi magana makamancin irin wannan, ya ce in har mun kai jallin da sai mun kawo Iran ɗauki, ai Iran ta yi ƙasa kenan. Ya ce ai babu abu da yake nuna gwarzantaka ta ƙasa da shugabanninta da al'ummata irin a ce ta tsaya akan kafarta. Ya ce Iran ke kaɗai ga yama kaɗai, in ji Putin, ya yi imani za ta iya magance wannan matsala.
Ya yadda da ƙarfin su.
Ya yadda da ƙarfin su. Ai ko su Iran ba za su so yanzu duniya ta samu labarin cewa duk wannan yaƙin da ake ba za su iya kai bantansu ba sai sun nemi taimako. To babu wannan, ba a yi haka ba, babu alamar an yi, da wahala abin ya tabbata haka.
Na gaskiya an rushe, kuma akwai yiwuwar wai an rushe sansani ko filin da suke so su yi nukiliya, sai dai an ce wai hillatar ƙasar Amerika suka riƙa yi da wasu jirage na
Eh, akwai wani abu da ake kira dummies. Ita dummies kamar gyauran wani abu ne da ya kama da real wannan abun, amma kuma idan aka duba za a ga gyauransa ne kuma ba shi din ba ne ba. Dan sun yi amfani da dummies kamar yadda wata sanarwa ta fito daga ita ma'aikatar Iran din wadda ba aka sake sunanta, kan cewa sun daɗe dodorido kenan, sun daɗe suna amfani da dodorido. To wannan abun ne yake ganin cewa to ai ba wani mahaluki da zai iya gaya maka inda suke ɓoye wannan sinadarin enriched uranium din wanda da shi ake hada makamin nukiliya. Saboda kai ta Amerika za ta iya amfani, wato abin da ya kawo haka, Amerika ta samu abin da ake kira total control, tana da ƙarfi da rinjaye akan kafofin yada labarai na yammacin Turai da Turai din wanda take jingina da su ake yada propaganda da ƙarya da labarin kamsan kurege domin sage gwiwar mutane magoya bayan Iran da ita mahukuntan Iran ɗin kansu, wanda su wannan ba zai iya sage musu gwiwa ba. Saboda haka ka ɗauki wannan a doron propaganda ce wadda ba za a iya tabbatar da gaskiya ta ba.
Wai bashan bash, me yasa yankin Gabas ta Tsakiya ya zama filin kamar gwaza kwanji ko abin da Bature ke cewa battleground, wato filin yaƙi?
Saboda arzikin duniya yana gurin.
To Kamar yaya kenan?
Kwarai da gaske. Akwai arzikin mai, dan dukiyar duniya kashi 70 ta arzikin mai na duniya yana yankin Gulf. Kuma abin da ya sa ya zama battleground, duk wata ƙasa mai ƙarfi da duniya, musamman Amurka, tana so ta tabbatar da ikonta, kuma ba ta ƙaunar duk wata ƙasa wadda take da ƙarfi, potential super power, wadda ake ganin nan gaba za ta iya gawurtar da ba za a iya ja da ita ba, Kamar Iran ɗin. To shi yasa abin ya zama battleground. A duk inda ka ji ana a ko yanzu nan wani mai kuɗi ya zo wucewa ya fito da hannunsa a jef, ana zaune a bakin titi ya wurgo da bandaran kuɗi, kana ganin ba za a tattake wasu ba? Ai battleground ne, saboda duk inda aka ce yana da arziki, to ƙasashe na duniya suna da wato akwai kwafa ta san nuna iko da ganin an samu dama a wannan yankin domin a samu tasirin da za a yi amfani da arzikin gurin, musamman manyan ƙasashe na duniya su azurta da arzikin irin wannan guraren saboda dukiyar. Shi yasa ya zama major battleground.
Kenan wannan rikicin da ake gwabza zai iya zama jela ko wani ɓangare na yaƙin duniya na uku?
Eh, ka iya cewa, saboda idan yaƙin ya kasance ya shiga bukatun waɗansu ƙasashe da suke ganin dalilin yaƙin za a iya durƙusa da tasirin da suke da shi a duniya, musamman idan ka dubi Iran wa idan ka dubi ita China, idan ka dubi Japan, idan ka dubi India, duk gabaki ɗaya sun dogara da wannan mai da yake biyowa ta sukurwar Strait of Hormuz nan da ake magana, Zirin Hormuz. To saboda haka wannan abun ya iya zama, in ya zama tsaiko mara ƙarshen lokaci, to zai iya dugunzuma zuciyoyin waɗannan ƙasashen da suke ganin cewa a to a yi amfani da wannan tsaikon domin a karya su ta fuskar tattalin arzikin ƙasa, su ma sai su shigo su nuna ikonsa. Daga lokacin da aka ce wannan ɓangaren ya ɗauki side, wancan ya ɗauki side, abin ya kace mai guri ɗaya, kowa ya fito da makami ya goyi da bayan inda yake goyon baya, daga nan ake samun yaƙi yake barkewa. To amma kuma a yadda doron abin yake tafiya nan wuri, ba za ka iya kiran shi cewa zai tabbata a matsayin yaƙin duniya na uku ba, saboda dalili ita kanta Amurka jin jikin da take a wannan yaƙin, ai na farko takan duba buƙatar kanta. Daga lokacin da aka ce asarar ta yi zurfi, ai su za su fi kwana a ciki fiye da kowace ƙasa. Don haka duk hanyar da Donald Trump zai biya ga an yi ceasefire, an tsagaita wuta, ba don ko don kare economic interest ɗinsu, bukatun su na tattalin arzikin ƙasa, abin ba zai yi dogon ɗuli irin abin da ya faru kamar Ukraine da Rasha ba.
Kana ganin yanzu Donald Trump ya fara miƙa wuya?
A to ai daga alamun abubuwan da yake na propaganda, ai an ce akwai abin da ake cewa magana harshen damo. Idan ka duba, ya fara maganganu da yake cewa mahukuntan Iran, musamman a ƙarƙashin sabuwar gwamnatin Ayatollah Mujtaba Khamenei, wai suna masa tayi na magana a zo a zauna. In ba rami, me ya kawo rami? Bayan kuma ita America din ita ce take neman Iran din da a zo a tattauna a teburin sulhu, saboda tsammanin da suka yi za su ga bayan Iran din cikin ƙanƙanin lokaci. Kamar yadda na buɗe na ce wankin hula yakan kai mutum dare, to ya kai Iran, ya kai ita Isra'ila da Amurka dare. Dan dole ne ƙarshe a nemi a zauna da Iran din saboda interest din Amurka din da ita kanta Isra'ila.
Ko shi ne yasa kenan muka ga Trump yana maganar yana gab da kamar kashe shi Mujtaba idan har bai mika ko ya bi muradan Amerika ba?
A to magana kashe Mujtaba, ai ko kashe baban Mujtaba da aka yi, ai bayanai sun bayyana cewa haɗin baki aka yi da abokan amanar shi Ayatollah Ali Khamenei, ɗaya daga cikin manyan na hannun damarsa, aka ba da sirrin inda suka lokacin da suka yi mutum, aka yi striking ɗinsu, aka kai musu hari. Wannan karan abin ba haka yake ba. Kuma ita ma Iran ɗin tana nan tana ƙoƙarin cewa a cikin ƙa'idoji uku da ta shimfiɗa, ai akwai ƙa'ida ta ƙarshe cewa dole su ma sai sun ɗauki fansar mutuwar mahaifinsu. To kaga in za a ɗauki fansar mutuwar mahaifi, walau ko a ɗauki fansa akan shi Benjamin Netanyahu, walau ko a ɗauki fansa akan Donald Trump. In kuma kaga ya tabbata cewa Benjamin Netanyahu in har ya mutu din, in ƙarshe labari ya bayyana aka tabbatar ta kafofin yada labarai na duniya hakan ne, to kaga an yi ta 'yan ƙwallo, an yi draw din kenan. Kaga buƙatar sa Ayatullahi Mujtaba Khamenei ɗin ta tabbata a doron fansar da suke nema. Saboda haka magana kashe shi sabon Ayatullahi ba abu ne mai sauƙi, saboda ai wancan kisan da aka yi wa mahaifinsu zai dora su akan gwadaban koyar darasi wanda ba za su zauna kawai sakaka ba.
Kenan aka ci gaba da gwabza wannan yaƙi, Amerika tattalin arzikinta zai iya faɗa wani.
Ai ya wuce ma, ai ba ma sai an ce wannan tambaya ce ma wadda take ba ma sai ka yi ta ba. Ai dama yaƙi ne na magana tattalin arzikin ƙasa, amma su Amerika da Isra'ila yaƙi suke da musulunci a Iran, amma suna amfani da siyasar duniya ne su yaƙi musulunci. In sun yaƙi musulunci, sun kusan kallafe fuka-fukan Iran yadda ba za ta iya motsi ba, kuma yadda ba za ta zama barazana ga tattalin arzikin ƙasar su, domin in ka duba hare-haren da ita Iran take kaiwa, ai akan kadarorin Amurka ne da dukiyansu da ke Gabas ta Tsakiya a yankin Gulf. To kaga ita tana yaƙar Iran ta fuskar addini, sannan kuma ita Iran tana yaƙarsa ta fuskar karya su ta fuskar tattalin arzikin ƙasa. In ta karya su ta fuskar tattalin arzikin ƙasa, za a wayi gari America an daina kiranta super power yar gaba, sai dai a ce super power ta bayan baya. To wannan takaicin ne America take gudu na.
Kuma an ta yi wasa haka zai dawo da Soviet ta dawo kenan hayyacin ta.
A Soviet Union ba za ta dawo ba, ta tafi.
Ai rusasshiyar Tarayyar Soviet ai ta tafi.
Idan Amerika ya kasance ba ta kan wannan super power, wace ƙasa ce ake ganin take da potential, wato irin kamar alamu ke nuna za ta
China ce take akan kambun maye gurbin Amerika ta fuskar tattalin arzikin ƙasa, saboda ai a duniya yanzu daga Amerika sai China a ƙarfin tattalin arzikin ƙasa. Kuma duk wannan yaƙin da ake, ai China tana ɗaya daga cikin target ɗin Amerika, saboda Amerika ba ta so a yi wani motsin da China zai kasance cewa ita ce ta karɓe kambun mafi ƙarfin tattalin arzikin ƙasa a duniya. To idan ka tsaya ka kalla, combination ne na waɗansu buƙatu waɗanda su manyan ƙasashe na duniya suke wasa a filin wasansu. Illa iyaka idan ba wanda yake da nazari irin na diplomasiya ba, sai kaga abin ya dan baka wuya wajen gane menene sirrin abu.
Wato anan ka wata magana, Amerika su yaƙa addini suke, ita kuma Iran sai ta ita yadda ta mai da martani akan addini, sai ta mai a tattalin arziki.
Eh, ƙwarai da gaske. To wani addini ne na Amerika za ka yaƙa?
Wannan zai sa ƙawancenta
Ai hanyar da ita Iran take za ta bi ta rama shine Eh, tattalin arzikin ƙasa, saboda ta san tattalin arzikin ƙasa shine Shine ma ibadar su.
tattalin arziki. Ya fiye mata gaba.
Ai su ai jari hujja shine addinin su.
Su ai dukiya suke bauta.
Eh, dukiya suke bauta. To tunda ko dukiya suke bauta, to shikenan, mu ma bari mu yaƙi abin da kuke bauta. Mu ko musulunci muke karewa, mun yi imani musuluncin kuke yaƙa, musulunci as an institution. Ba ruwan Amerika da aƙidar Shi'a, ba ruwan Amerika da aƙidar Sufiya, ba ruwan Amerika da Salafiya ko Sunni ko wane ne. A musulunci ne a gabansu.
To amma misali inda aka ga Isra'ila, wannan Iran tana yaƙa Isra'ila, ba zai zama kuma na addini ba, tunda Isra'ila dandali ne ko wani guri ne na kamar mai tsarki ga mabiya addinin Kirista?
Ba magana, ba wanda zai kalli cewa Isra'ila. Ai ita Amurka ita take ɗaurewa Isra'ila gindi, saboda Isra'ila ta faɗaɗa ikonta na Greater Israel da ake faɗa a wannan yanki na Middle East. Yadda ake ƙoƙarin a kauda Iran, a hana ta tasirin iko a Middle East, haka ake ƙoƙari a girka Isra'ila, a bata fiye da dukkan wani tagomashi na buɗaɗa ko masu cewa su ne mafi ƙarfi a Middle East. To ka je da abin yake hagu da dama.
Muna godiya.